Jama'a barka da zuwa Makullin Gida. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani akan maganin tsutsar haƙori. Abubuwan da za a nema domin magance tsutsar haƙori ko kogon haƙori. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayoyi kamar yadda muka faɗa muku. Maganin tsutsar haƙori, abubuwan da za a nema shine a samu saiwar tumfafiya, a tafasa saiwar tumfafiya, a kuskure baki da shi da ɗan ɗumi-ɗuminsa sau 3 a rana. Tsawon kwana 2 za a rabu da wannan lalura bi iznillahi ta'ala. Bari in ƙara maimaitawa, a tafasa saiwar tumfafiya, a kuskure baki da shi da ɗan ɗumi-ɗuminsa. Ana son ruwan ya zama yana da ɗan ɗumi-ɗumi. Sau 3 ake so a tafasa a rana, a yi kuskuren bakin nan sau 3 a rana tsawon kwana 2. Kawai kwana 2 za a yi ana amfani da shi, za a rabu da wannan lalurar insha Allahu. Jama'a, a tabbata an mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu. Taka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Taka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Makullin Gida taku ce.